Ko bayan an yi aure ne, dama tun farko ka ɗauko kayan da sun kai ƙarfinka. To idan an kai aure, to nan ne gaskiya za ta bayyana. Kuma babu shakka nan ne za a fuskanta ƙalubale ƙwarai da gaske tsakanin ma'aurata. Kuma za ka ga an yi ta samun matsaloli saboda tun farko ka gwada ma yarinya kana ima waɗannan kayan.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Barka da Shan Ruwa da ke zo muku a tashar Amhar TV. Aisha M. Bello da kuma
Amina Abubakar Dambuwa muke farin cikin kasancewa da ku. Nuhu Abubakar Dambuwa ya tattauna tare da
Bala Muhammad Mabera Santurakin Gagi, Darakta Janaral na gidan tarihin Waziri Junaidu da ke jihar Sokoto.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina al'ummar musulmi na jihar Sokoto, cibiyar daular Usmaniya, a barka da shan ruwa na wannan azumi na watan Ramadan mai albarka a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya baki ɗaya. Da fatan Ubangiji Allah ya karɓi ibadodinmu, kuma ya sa waɗannan ibadu da muka yi cikin wannan azumi alfarma su kasance sanadin tsira gare mu da ƙasarmu baki ɗaya. Kuma Allah ya ƙaddari wannan azumi da muke yi ya zama a sanadiyar addu'o'in da muke yi na zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa, da kuma halin da ake na matsin rayuwa, kuma mu samu sassabci a cikin wannan ƙasa da kuma al'ummar Najeriya baki ɗaya. Muka yi ta kiraye-kiraye akan matasa, saboda matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Duk al'ummar da ba ta samu matasa na gari ba, za ka tarar da al'ummar nan to za ta samu matsaloli zuwa gaba. Amma duk al'ummar da ke da matasa na gari, to babu shakka wannan al'umma za ta samu kyakkyawan makoma, kuma insha Allahu wannan al'umma za ta kasance al'umma ta gari. Saboda haka ina kira ga matasa su natsu, su san matsayinsu, su san tarihinsu, kuma su san su kansu al'adunsu da suka gada iyaye da kakanni. Tarihi wajibi ne a san shi, saboda sai ka san inda ka fito, sannan ka san inda kake, kuma ka san inda za ka je. Saboda haka kowane matasa ya kamata ya san wannan. Haka kuma al'adun da muka gada iyaye da kakanni suna da muhimmanci ƙwarai da gaske matasa su kula da su, su san su, kuma su san matsayinsu. Ba matasa kaɗai ba, har da sauran al'umma yana da muhimmanci, musamman iyaye su kula da irin waɗannan al'adu da ke gare mu a cikin wannan ƙasa ta Hausa baki ɗaya. Domin babu shakka idan ka duba, akwai sabbin al'adu da ke ta ƙoƙarin shigowa cikin wannan ƙasa tamu, wanda yake inda mun ka fito tarihi ya faɗa mana cewa akwai al'ada daban-daban, akwai miyagun al'adu, akwai na ƙwarai a cikin wannan ƙasa. Amma alhamdulillah, muna gode ma Allah da ya kawo mana Mujaddadi Shehu Usmanu, Allah shi ƙara mashi karan barzahu, ya iyaka ƙoƙari ne na ganin ya jaddada da addinin Musulunci a cikin wannan nahiya, kuma an tace waɗannan al'adu maras kyau, aka kuma daidaitar da al'adu masu kyau waɗanda suka daidai da addinin Musulunci a cikin wannan nahiya. Kasancewar Sokoto cibiya ce ta daular Musulunci, mahi yawan al'ummar jihar Sokoto musulmi ne. Saboda haka al'adunmu sun yi daidai da tsari na shari'a Musulunci. Amma a halin yanzu mun samu kanmu al'adu suna ta shigowa sabbi daban-daban a cikin wannan cibiya ta daular Usmaniya, musamman game da harkokin aure, zanen suna, kaciya da dai sauransu. Idan ka ɗauki misali a lalurar aure, za ka tarar da tun daga farkon aure irin yadda ake ta al'adu, wanda waɗannan al'adu, mu ɓangaren al'adu muna ganin an shigo mana da sabbin al'adu a cikin wannan yanki. Amma abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya shine kowane lokaci sai mu ga so mallamai da kuma sarakuna sun yi shiru, sun ƙyale waɗannan al'adu suna ta tahiya. To abin da ba mu sani ba shine, shin waɗannan al'adu ba su da illa ne ga addinin Musulunci, ko ba su saba ba ne ga addinin Musulunci?
Idan ko suna da illoli ga addininmu na Musulunci da kuma tarbiyyar 'ya'yanmu, to ya kamata malamai su tashi tsaye su yi ta kiraye-kiraye ga iyayen yara da matasa na a dawo wannan turba, musamman ta mujaddadi da jaddada addinin Musulunci a cikin wannan nahiya. Idan ka duba, za ka tarar da waɗannan kayayyaki da ake ta ƙoƙarin kawowa, matasa da yawa suna son su yi aure, amma tun daga farkon auren, ko da matashi ya ga yarinyar da yake sha'awa ya aura, za ka tarar da kamin ma a aika ya sha wahala, saboda ya yi ta tare waɗannan kaya kamin ya kai ga tara irin waɗannan kaya da ake yi. Domin za ka tarar da wani ya taho da kaya yadda ka san za a buɗe shago. Musamman akwai waɗanda muka ga suna cikin mota da kaya su kawo, kuma za ka tarar da al'umma sun taho kamar yadda za a yi ɗaurin aure. Duka dai za a zo ne wanda inda mun ka sani ana wakilta mutane mutum biyat ko abin da ya haka, dattijawa su zo su yi magana, su zauna da iyayen yarinya su tattauna, su yi magana akan wannan. Amma yanzu mun tarar da za ka tarar da mutum baka ko san iyakarsu ba wanda za a zo wurin neman yarinya. Wannan babu shakka mu ya saba ma al'adunmu. Saboda haka muna kira ga malamai a cikin wannan wata mai alfarma da su yi faɗakarwa ga al'umma, domin al'umma su dawo hayyacinsu, a faɗa ma al'umma irin illolin da wannan al'adu ke kawowa a wannan ƙasa tamu. Domin babu shakka mun gani irin illolin da muke ta samu game da saɓanin da ake samu tsakanin maza da mata ko bayan an yi aure a sanadiyyar waɗannan kayan da ake kawowa. Ko da ko mahaifin yaro ko mahaifin yarinya ya ce ya yahe waɗannan kayan, to amma bayan aure za ka tarar da an yi ta samun ƙalubale a kan waɗannan kayan da ba a kawo ba. Za ka tarar da su kuma ɓangaren uwayen yaro, za ka tarar da sun tashi suna ta hidimomi kamar yadda ma za a yi auren. Ana ta dahe-dahen abinci, ana ta shirye-shirye. Za ka tarar da wasu ma wanda da hali za su yanka rago, a yi tare na rago a aza a kai gidan amarya, a kai gidan ango. Za ka tarar da irin waɗannan akwai wahalsuwa ƙwarai da gaske game da irin waɗannan al'adu. Malamanmu da su ake zuwa wurin addu'a, domin duk abin da ake yi dole sai da malamai, domin su ke bayani kuma su ke addu'o'i, kuma sun yi shiru sun ƙyale. Yana da muhimmanci malamanmu su tashi cikin wannan wata mai alfarma su yi ta kiraye-kiraye game da irin waɗannan sabbin al'adu da suka shigo muna ga matasa, domin mu samu matasa na gari a cikin wannan al'umma. Su kansu uwayen yara suna da rawa ƙwarai da suka iya takawa a cikin wannan tarbiyyar 'ya'yanmu, musamman iyaye mata. Za ka tarar da wannan zamani namu, iyaye mata an kai yarinya ɗakinta, amma za ka tarar da abincinmu da mun ka sani wanda mun ka al'adanta na gargajiya ba ta iya shi ba. Kaga wannan laifi yana ga iyaye mata. Yana da muhimmanci iyaye mata su kula a koya ma yara abinci kala-kala na zamani da wanda muka gada iyaye da kakanni duka a koya mata. Ya zan ta je ɗakin mijinta dukkanin abinci kala-kala dukkanin ta iya su. Kowane mijinta Allah ya hore mai ya samu ya kawo, ta san yadda za ta sarrafa shi. Amma za ka tarar da yarinya wata za ta zo gidan mijinta ba ta san komai ba sai da indomi ko ti da kwai ko ti da biredi, amma ba ta san yadda za ta sarrafa ya gero domin ta yi kunu da sahe, ko kuma ta sarrafa dawa ko masara da sauran abubuwan da muka gada iyaye da kakanni. So wannan duk yana daga cikin abubuwan da ya kamata a ce iyaye mata su ma su kula kuma su taka rawa. Kuma har yau ina kira ga su kansu iyaye mata da su ji tsoron Allah, su kula, su jawo hankalin ɗiyansu mata, saboda iyaye mata su ke da rawar suke takawa game da jawo al'adu, rage su ga al'umma. Domin da yawa za ka tarar da wasu wurare mata suke da ragoma ta gida. Duk abin da za a yi za ka ga mata ke kan gaba, domin kasancewa su da cijaya a cikin gida kuma suke da ɗiya. Saboda haka ya kamata su tsoron Allah a sassafta mu al'umma domin mu samu matasan ga namu Da ke da yawa, musamman mata suna da yawa cikin al'umma, mu samu a rage su, a samu su yi aure domin a samu ‘ya'ya na gari. To, babu shakka su kansu matasa maza da yawa sukan ɗauki nauyin da ya fi ƙarfinsu, kasancewa sun ga abokinsu ya yi ko wane ya yi, su ma su ce sai sun yi abin da ya fi ƙarfinsu, su yi ta ƙoƙari, su yi ta ƙoƙari har su ɗauki kaya waɗanda kayan nan babu shakka sun yi ƙarfinsu. Kuma a ƙarshe idan an ka ɗauki kayan nan, to babu shakka ka ji abin da wani mai waƙe ke faɗi. To babu shakka in ka duba, tabbas duk wanda ya ɗauki kaya waɗanda sun kai ƙarfi ne, to babu shakka yana da wahala ya kai zango. Domin ko bayan an yi aure ne, dama tun farko ka ɗauko kayan da sun kai ƙarfinka. To idan an kai aure, to nan ne gaskiya za ta bayyana. Kuma babu shakka nan ne za a fuskanta ƙalubale ƙwarai da gaske tsakanin ma'aurata. Kuma za ka ga an yi ta samun matsaloli, saboda tun farko ka gwada ma yarinya kana ima waɗannan kayan. To lokacin da ka kasa, to ita kuma sannan fa za ka samu ƙalubale tsakaninka da ita. Sai ka ga mafi yawa ana ta takin saƙa tsakanin ma'aurata, kuma ƙarshe za ka tarar da auren bai yi wani dogon tasiri ba, za ka ga an samu rabuwa. Wanda wannan rabuwar shi ke sa za ka tarar da an samu yawan zawarin ne a cikin al'umma. Wanda yawan zawarin nan kaga shi kai ne matsala ce a cikin al'umma. Za ka tarar da gida zawara biyu ko uku ga sunan, ana ƙoƙarin ma waɗanda ke tasowa a ga cewa su ma an yi lalurar su, to waɗanda aka wa ga sun kuma dawowa gida. So kaga lalura kenan ta sake dawo ma iyaye ƙasa. Saboda haka wajibi na iyaye su yi tsaye su ga cewa lalle lalle sun tsawata ma 'ya'yansu na ganin cewa su sani cewa shi aure fa ibada ce. Duk lokacin da an ka wa yarinya aure, idan bata fahimci cewa ibada ce ba, to za a yi ta samun matsaloli tsakaninta da mai gidanta. Saboda haka yana da muhimmanci su kansu iyaye su yi tsaye su ga cewa sun yi faɗakar ga 'ya'yansu, sun yi kiraye-kiraye ga 'ya'yansu, sun gwada musu muhimmancin zama aure, su hidda kwaɗayi a rayuwarsu. Domin mafi yawa mun samu kanmu cikin wannan zamani na mafi yawan al'umma kwaɗayi ya yi mana yawa. Saboda haka kwaɗan nan ko shi ke jawo abubuwa daban-daban wanda yake yakan kawo har ƙarshe sai ka ga rabuwar aure. Amma duk lokacin da aka koma ma tarihi, al'adu na iyaye da kakanni yadda sun ka zauna, to za ka tarar da an samu zaman lahiya, kuma an samu kwanciyar hankali, kuma za ka ga an samu zuri'a mai kyau, kuma za ka tarar da zuri'an nan ta yi tasiri ga al'umma. Domin kamar yadda faɗi baya, al'adun Mallam Bahaushe al'adu ne waɗanda suka daidai da tsarin addinin Musulunci. Saboda haka idan ko an bi tsarin addinin Musulunci, to babu shakka mallamai sun tabbata mana za a samu zuri'a ta gari, kuma za a samu matasa na gari a cikin al'umma. To daga ƙarshe kira nake in yi ga malamanmu. Ina kira ga malamai, to Allah su yi amfani da wannan dama ta wannan wata mai alfarma, su yi kiraye-kiraye, su yi faɗakarwa, su yi wa'azi, su yi jan hankali ga iyayen yara da al'umma akan waɗannan sabbin al'adu da suke ta ƙoƙarin shigowa cikin al'umma, waɗanda suka yi mana tarnaƙi ga rayuwarmu ta yau da kullum, waɗanda suka cilasta mutum ya yi abin da bai tashi yi ba, idan ma bai yi ba ya zama matsala ga rayuwa ta cikin al'umma. Yana da muhimmanci ya zama malamai da Allah su yi kiraye-kiraye, kuma a nunar da mutane, kuma a faɗakar da mutane ga illoli na karɓar waɗanda sabbin al'adu waɗanda ba mu san da su ba, waɗanda suke shigowa. Haka kuma muna fatat kamar yadda 'yan majalisar dokoki namu na jihar Sokoto suka ƙaddamar da wata doka ta kula da irin waɗannan abubuwa da sun kashe harkar al'adu. To babu shakka muna fatat idan gwamnatin jihar Sokoto ta ƙaddamar da hukumar Hizba, to za a yi aiki tare da mu mu tabbatar da cewa duk abin da ya shahi al'adu wanda muka gada iyaye da kakanni na jihar Sokoto an tsare shi. Kuma ita kuma hukuma ta ci gaba da A aiwatar da ayyuka da ya kamata wanda bisa ga dokoki wanda aka shata. Haka kuma insha Allah za mu ci gaba da aiki tare da wanda mun fara tare da ma'aikatar addinin Musulunci ta jihar Sokoto, na ganin cewa duk abin da mun ka tabbatar da matasa na yi, musamman wuraren matasa waɗanda ke aiwatar da wasu abubuwa da suka saba ma al'adunmu, domin tabbatar da mun jawo hankalinsu na su baura na abu ko kuma tsaye da wannan abu ko kuma mu rufe wannan.
Nuhu Abubakar Dambuwa kenan da ya tattauna tare da Bala Muhammad Mabera. A madadin Hafsa Abubakar Dambuwa da ta tace muku wannan shirin, Aisha M. Bello da kuma
Amina Abubakar Dambuwa.
Muke fatar alkhairi.